In babu zalunci a wannan shugabanci. Zalunci a Najeriya da ake faɗa, shugaba bai da kirki, daman shugaba ya saba zagi a Najeriya ai. Inda juriya na baya sun saba, na yanzu ma sun saba, na gobe ma haka za a yi musu. Dan Najeriya yana da gwani ne, gwaninsa wanda baya kai. Shi ko a ƙa'ida kamata ya ce gwanin doki wanda yake kai. To shi dan Najeriya gwaninsa sai ka sauka sai ya ce Allah sarki da wani ne. To mun gode Allah da yadda muke samun kanmu a Najeriya, jam'iyyar mu ta karɓu kuma ana yin ta, kuma ana ta tarurruka na mutunci da mutunta juna da haɗa zumunci. Duk wata fitina yanzu babu ita a siyasar mu da ikon Allah.
Sai bita da kulli da wata Malam Nasiru Rufai, Alhaji Garba.
To su wannan ai sai kullum kai musu addu'a ka ce Allah ya ba su lafiya. Mutumin da ba shi da aiki sai wa wani shari. Ka girma kana mulki, ka gama mulkin ka, yan addu'o'in da aka yi maka na Allah ya saka maka, Allah ya saka mutane sun kama ka suna cin ka, yanzu ka zo ka rude kana ta hauka kana zage-zage, ka kulla wannan sharri, ka dinga mutum da yake alfahari da sharri.
A dalilansa yake.
Dalilansa na me? Kai yanzu wanda mutunci ne da wayewa zaka dinga fakon mutum kana neman laifinsa? Dan adam ya zama yana laifin dan adam, yana neman laifin dan uwansa, kana kaga masa sharri, ka kaga wannan, ka kaga wannan, ji yake da haka zai ci nasara. Ai nasa ce ta zama kusa. Ka yi zamanin ka ana kallon ka lokacin da yi aka ce komai za ka yi, ka yi mai kyau don gaba sai kai mori mai kyau. Amma kaga tsoho ya girma yana kai duka, ai a baya duka yi, shi yasa yanzu ma yake kaiwa. Allah ka kiyaye wannan, zamu ce mu Allah ka sauwake. Amma siyasa ba da gaba ba yanzu ta akan ta ake yanzu, ana kan nasara. Mun gode Allah da wannan ni'ima da ake karɓar jam'iyyar nan da katin jam'iyyar nan da shigo jam'iyyar nan da nasarorin da ake yi na jam'iyyar nan da shigo jan kanta, mu'amalar da ake ƙara kyautatawa a Najeriya. Mun gode Allah da wannan lokaci.
Alhaji Garba Koro Dawakin Kudu, a wannan gabar ana kallon an sanya ranar zaɓe za ta kasance 20 ga watan Fabrairun shekarar 2027. Kalubale ne wasu suke miƙawa ita kanta jam'iyyar taku ko kuma shi shugaban hukumar zaɓen cewar wannan wa'adi da ya sa kamar zai kasance dab da azumin watan Ramadana ko kuma ana tsaka da yi. Ya kake kallon wannan lamura?
Eh, muna kira ga hukumar zaɓe ta duba wannan lamarin. Wasu ma da dama sun mun waya. Akwai buƙatar a canza lokacin nan. To mu ma muna roƙo shugaban hukumar zaɓe da fadar gwamnatin tarayya da majalisu, Senate da Rep, a taimaka a duba lokacin nan, a gyara lokacin, saboda mutanen Najeriya mafi rinjayensu musulmi ne. Shi kuma azumi ba zai yi kana rana kullum ana kokawa da kai ba. Shi ko aikin zaɓe abu ne da ake kwana 3 ana wahala a kai. To yana da wuya inda hali ko dai a rage lokacin ko a ƙara lokacin. Wannan za mu yi ta kira ma ba iya nan ba, za mu yi ta kira kafa ba yaɗa labarai da dama a duba mana wannan lokaci. Ya zo da lokacin ibadan mu, lokacin da muke zumunci, kyauta, sadaka, a kowa ya haƙura ya riƙe bakinsa yana abin da ya kamata. To a ɗan ƙara mana lokaci ko a rage lokaci. Za mu yi ta kira, ba mu kaɗai ba, na san da dama za a yi ta kira har majalisa ta ɗau mataki a kai. Majalisa za ta iya yin kira ita ma ta ɗau mataki a kai. Kuma duk 'yan majalisunmu muna kira gare su su duba su kallaci abu, musamman irin su Kawu Sumaila, su shi mai girma Sanata Barau, 'yan kishin addini wanda suna da kishi akan abubuwan da muke da shi a arewa. Arewa dai kusan musulminmu a nan da ƙasashen kudu suna nan barjak. To a kira ga wannan hukuma ta duba lokutan nan, a dan gyara lokacin don ya zama ya saba da wannan time da aka bayar, ba kuma laifi bane a dokar ƙasa.
To amma jam'iyyar ADC tana kallon kamar sanya wa'adin haka yana ba ku dama la'akari da kuke karɓar wasu daga cikin gwamnoni ko 'yan jam'iyyar APC. Sun ce amma duk da wannan lokacin da aka sa bakatatan aka kawo shi ƙasa da shekara ɗaya, sun ce ba zai hana ɗinke barakar jam'iyyar ADC su kuma tunkare kuma musamman jagoran tafiya yanzu Atiku Abubakar.
To mu zama hana mutum ya ce wani abu ne a wannan harka? Ai ba za ka hana mutum magana ba. Amma dai ina so ka sani, su da kansu suna kirari, suna alfahari, su da ba su da kowa, kuma sun san mu muke da kowa. Sun raina gwamna, suna gaya gwamnoni magana. Ai na muna jin su, su ne suka raina gwamnoni, kuma da rigar gwamnonin nan da abin da suke a baya suke yi. Amma ni na san abin da gwamnoni suka yi musu, suke kallon su a matsayin ba komai ba.
Ko gwamnoni ba sa ba da mukami?
Eh, ba sa bayarwa, daman Allah ne ke barwa. To su suna ba da mukami, su da suke ba su da kowa din? Mu masu mutane ba mu fari abin cika baki ba, sai su da ba su da kowa. Ai wannan abu ba ɗaya muna kallon su ne a matsayin dan a zo a buga, kar a ce jam'iyya guda ɗaya ce. Ai ADC alfarma da za ta yi mana ta fito ma da ɗan takara mu buga, ai alfarma ce mu a gurin. Amma da wa za su yi zaɓen? Suwa suke da su? Gwamnonin da suka raina a Najeriya suke zagin su, su suke gwamnonin ba su da ba sa ji. Ai wani abin da suke gaya gwamnoni muna farin ciki. Gwamna ya shigo, gwamna bai isa ba, gwamna mai haka suke ta yi. Da inda suka zauna gwamna suke zagi.
Tinubu in sun karewa Tinubu zaki su koma kan gwamna, sai su hau kan ministoci. Ai sai mun ga ba isa wai da haka su za su kada mu. Allah gari namu, arziki namu, mutunci namu, daraja ta mutane namu, wanda bai da kowa ne zai zo ya kada kai. To gashi nan muna jira, Allah ba yanda baya yi.
Ya taɓa faruwa to.
A'a, ai ni ban ja ba. Na ce Allah ba yanda baya, na ja da Allah ne? Amma Allah yadda Allah zai yi mu ya basu da ikon Allah. Mu ba ga dalilin ma da za mu dinga wani surutu da mu da su ba. Takara ce, su fito su zo a buga. Amma dai inda suka raina gwamnonin, Allah da za su gane gwamnoni daraja ce, kuma gwamnan nan Allah ne yake ba da shi. Mu a gurin gwamna ba banza ba ne. Tun a baya na gaya muku, tun kan mu karɓi gwamnonin nan nake gaya muku, gwamna mu a gurin mu yana da daraja, dan mulki na Allah ne. Allah ne bai gwamnonin nan mulki, ba mu muka ba su ba. Mu kuma in sun ce suna ƙaunar jam'iyyar mu, sun taimake mu, muna ganin girman su, muna ganin darajar su. Da ikon Allah kuma arziki ya fi tsiya har abada. Da arziki za mu rayu, da arziki za mu ginu, ba da tsiya ba. Mu ba za mu tara mutane mu dinga zagin su muna cewa mulkin banza, mulkin ku. Kana neman mulki, kana zagin mulki. Kai kana so ka yi sabon gwamna, kuma kana raina gwamnan jiya, kana cewa bai isa ba. Da yake kai ne naka ne isasshe. To ai da barbela da ungulu duk halitta ce na Allah, ɗaya da farin gashi, ɗaya da bakin gashi. Amma Allah shi ya san nasa, mu ba ruwanmu da zancen wannan. Muna tare da su, su fito mu buga a kai lokaci, a kai inda za a ci. Siyasa ai ba a hana kowa ba. Allah ba shine zamani ba. Amma dai kuskuren da suke yi da suka raina matsayinmu da gwamnoninmu da shugaban ƙasarmu, sun ce ba mu ba komai ba ne. Ni ko ban ga yadda za su su zama komai, mu ba komai ba. Dan ba mu raina su bai kamata su raina mu ba. Amma tun da musu ne suna faɗa muna faɗa, haka za mu yi ta daga nan har zaɓe. Amma talaka ya san nasa.
Jihar ka ta Kano, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, an shigo jam'iyyar APC kamar yadda ka riga ka alamta, gwamna ya shigo, amma rigingimun cikin gida na tsagi-tsagi har yanzu ba su samu rarrabuwar kai a tsakiyar jam'iyyar ku ta APC ba. Za ka tadda jagorori a ƙananan hukumomi, sai a je a samu guda biyu, a samu har ana ƙoƙarin kai hannu. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, ko da yaushe nasarar APC kuke cewar, wani jan hankali za ka yi la'akari da shi kansa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya koma gefe, ya ce jira yake idan aka yi taron babban jam'iyyar ku na APC na ƙasa, in aka yi bari wata ya ɗauka. Ya kake kallon wannan nasiha?
To shi doki in ya ƙoshi amfaninsa hawa, in baka hau shi ba haka zai taima dara a tiki. Amma in ka hau shi ya kumfar baki, ya gumin gadon baya, ya gasu, in ka kwance masa shimfiɗarsa ka ce ya tafi tike da kansa zai tafi. Duk wannan abin da yake faruwa lokaci ne bai ba. Mu Bahaushe ya koya mana, ya ce in kana faɗa da maƙiyi, ai kura in ta to barin faɗan za ka yi, sai kun kashe kurar. Domin in ba ku tsaya kun kashe kurar ba, to shi maƙiyi zai haɗa ita kurar za ta haɗa ku ta cinye. Kaga ku maƙiyi ba zai kashe maƙiyi ba, sai dai a dambe. To ita ko kura gaba ɗaya za ta ɓar da ku. To wannan damar za ta zo. Akwai lokacin da an ce ma ɗan APC zagi ɗan uwansa, ba zai zaga ba.
A nan gaba?
Nan gaba ai lokaci zai yi. Ba shi sa muke son a mana adawa ba. Ai ba zuwa muka yi muka zauna ba. Ba sai ka ga tuwo a gidanku ma kake cewa saka min ba. Ran aka ce ba tuwo a gidanku, ina zaka da kwananka? Ai sai bara. Gwamnati ba ƙarya ba ce, mu kanmu zai haɗu komai daɗewa. Mutanenmu da suke mulki su yi haƙuri, tsageren cikinmu su yi haƙuri. Amma dai muna kallo garinmu ba zai bare ba da ikon Allah. Kuma muna ba da shawara kamar yadda kake wannan maganar, ba buƙatar manza APC a ce wani ya jin haushin wani, in ba sakar shi ba, in ba ƙoshi ya mana yawa ba. Dan mun ƙoshi ne mun ga komai yana hannu. Amma in ba sakarci ba, dan APC me zai faɗa da wani dan APC? Wannan sanata ne kai, wannan rep ne kai, wannan gwamna ne, wannan mataimaki, wannan rep, wannan dan majalisar jiha, wannan ciyaman na local government, wannan kamsila, wannan faɗa kuma ya rage in ba a tare a yi wa mutane shidima ba? Duk abin da kake so fa ka yi da mulki bai huce ka je wa ɗan adam da hujja cewa ka taimaki ɗan uwansa ɗan adam. A cewa cika da taimakon jama'a. Masu mulkin nan, duk shugabannin nan, sanatocin nan, duk wanda ka gani a jihar Kano da rabi da ɗan majalisa, ba wanda baya iya ƙarfinsa iya ransa akan al'ummarsa, yana iya ba da ƙoƙarinsa. Ba zuwa muke kara zama muke zaune ba, ba samuwa muke mu shiga gida mu zo mu ɓoye ba. Sanatocin nan da rabin nan kowa yana hidimarsa. Wa abokin faɗansa? Kujera da Allah yake barwa, kowa za a ba shi haɗin kai ya koma kan kujerar san wanda zai koma ne. In wanda zai haƙuri ne, za a ba shi haƙuri. Ai muna da iyaye. Ganduje da kake kallo jagora ne.
Su ake ganin kamar suna kare.
A'a, su dole ne su zuba ido yanzu.
Tunda ya tafi taro ya ɗauki mai martaba Aminu Ado sun tafi. Shi ma kuma gwamnan Kano ya zo zai yi taro, gashi ya ɗauki mai martaba Sunusi Lamido shi ma.
Ai wannan za a kawo ƙarshe. Ba za aka fara ba ne. Ai wuyan noma kun ya fari. Tun da aka fara zaman ana a bari, ai daga ran na Abba Gida Gida ya da APC yanzu zuwa yau, Ba za ka ji wani ya zagi wani ba inda ka kwani Kwankwasiya ya zagi Abba, dan Abba ya zagi Kwankwasiya ba. Ai zage zage ya ƙare, su ma za su daina. Da ikon Allah Kano sai ta koma uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Yanzu Abba zai ka ƙarshen faɗin masarautar Kano?
Mutuƙa. Ai shi ma da kansa ya yi kalami kwanan nan, ya ce akwai wa zai to ma bai faɗa mun ba shawara. Ai mashawarta yana da su da yawa, abu da yawa. Me amfani wannan rigimar masarautar? Wanda zai zama sarki ya zama sarkin, wanda zai jira ya jira. Ai lokaci ne. Ba wanda zai yi mulki ba Allah ne ce kai mulki. Babu hasada. Ya'yan da mutanen nan fagin su ɗaya, asalin su ɗaya. Mu yan siyasa ne muka zo muka raba kansu. Yanzu in aka tara su aka yi musu faɗa, ai za su ɗauka. Ai lokaci ya da za a gyara. Da wa za a yi faɗa yanzu? Ba ɗan Gandujiya, ba ɗan Kwankwasiya yanzu babu. Waye rage? Ai tuwo kwano ɗaya za a yi ta ce. Duk wani abokin rigima yanzu ya ƙare, babu shi.
Ba zaman doya da Kuma Alhaji
Babu. Ya ƙare da ikon Allah. To wannan daman ko iya gidanku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya da mutum, ai ana kallon kallo ko ba a yi? A maraki fa za ka so a ƙauye wanka ko wanka ko kanan kai sa marakin ido. Wani ma har guba yake bai san wani. To wannan kuma abu na ƙalubale na rayuwa yau aka so. Tunda Allah ya halicci duniya ya ce kowa zai ja da kowa zai ja abin da ya ja, amma abokin adawa da na adawa da na kiyayya da na soyayya da suna nan. Ai Allah ya raba mai kowa. Za ka ce wani ya daina ko kwance kai a gida da makiyin kai nan, bare kuma ka fito kana nema me nema iya haƙuri, shi ko mai hasada ya kiyaye. Shi ne abin da za ka kallata, Malam Idris.
Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu.
Jagororinmu Sanata Barau da sauransu da duk 'yan majalisunmu da shi mai girma gwamna da duk inda za a je a zagayo, mabiya su ne abin kallo, su ne suke da matsaloli kuma suke haifar da matsaloli. A jakunan mabiya, Kano ta zama ɗaya tak, ba gabar ba yamma ba kudu ba arewa. Kano ta dinki. Duk mai hankali ya to wannan tawaga a zuwa da shi. Mai hasada ku halitta ce.
Kan mai tuya manta da albasa.
To game da me?
Naja'atu.
Me ta yi?
Ta magantu akan gwamna Abba da Fantamunaka.
To yanzu ce da ita me?
A baka ji maganganun da ta yi ba?
A an ce da ita na maganar da zan ce mata me? Eh, Malam Idris, bari ka ji wani abu. Akwai uwar da tafi ƙarfin gori, akwai uban da ya fi ƙarfin gori. Ban taɓa hudda da Naja ba, amma ta san Garba Kore, Garba Kore ya santa. Ni a matsayina na ɗan Kano, Naja burge ni take yi. Tana ƙara burge ni a irin rayuwarta da irin adawar da take yi ga siyasar Najeriya.
Bisa wani dalili?
Yawa, ai bai kamata a ce Kano irin mu ɗaya ba. Yanzu misali zan baka. Ita adawa fa martaba ce, kuma ko da uwar wasu uwa ce bata kai uwar mu ba. Naja fa uwar mu ce a Kano. A jihar Kano Naja ta fi kowa bin bakin siyasa, dan ita ce aka zazzaga mijinta fetur, aka danna masa wuta, tana raye tana kallo. Ni yanzu Naja ta kallace ni ta dura min a hira, sai ce baba ina godiya. Ai ba zai biya bashi ba. Don mene mata da martani ma shi ne bai san kansa ba. A ƙariya Naja kallo, aya take tun da aka ƙone mata mijinta, aya take. In ban da ma Allah ya yi wa Naja baiwa tana da haƙuri. Naja ai da ta daɗe a gidan mai akwai shi. Da sai da dinga ɗiban bola tana shiga gari yana Naja ce yar siyasar nan ka ganta nan. Ai ba dan ƙarfin jini ne da ita ba, da ƙarfin hali ba Naja. Wala da yanzu tana sare-sare. Kuma yanzu dan ta zo ta zagi wani shugabanni sha saurare ta. Ya karewa kowa zagi Naja. Amma da ya bata mamaki ba tsakaninsa ba ne. Me laifin ta ta faɗa fanta mana kai fanta mun a duniya mai wani irin mamaki ne bai baka ba. Mutum da ya dinga ɗirka kuka yana cewa jama'a ya Rasulullahi kada Allah ya kawo ranar da zan ga ana laifi in shiru. Ai to in ba Naja wa zai gaya masa wannan? Wa zai gaya Naja ta ci karanta ba babba ka dai Garba ne. Garba Kore dai da ka sani. Ina alfahari da ita. Uwa ce ta arewa, ba ta jam'iyya ta bana jam'iyyar ta. Zagi wanda zaki zaga lokaci ne. Ki zage su. To duniyar nan ma yanzu kai in uwarka bata zagi uwar ba, ai uwar ta zagi ubanka ko? Me ne binta Naja yar Kano? Naja isu ya saki. Garba dai Garbar da ka sani ba zan mata martani ba, ina santa.
Ba wasu sun ce kuma ADC take wa aiki.
Ta ɗauke dai sun mata ta raya ta. Cin zaɓen za ta yi? Allah na tuba takara irin to ita dan ba nan ka kada ta ma inda zaka ji ta. Ka ba ta mulki ta shiru. Ta kada ƙwaryarta kaga na faɗa na ce maka ba mai biyan ta bashi. Mijinta fa yana lahira. Siyasa ce ta cinye shi. Yadda ake sa ɓarawo wuta taya a Lagos haka aka yi mijinta a dimokuraɗiyya. Me za ka biya ta? Me za ka biya Naja? Dan zagin nan da za ta yi ta ji da kaga ko Malam Aminu Kano Allah ya ji kansa da gafara ai yayi wata magana. Aka je gaban sa ana zagin munafikan sa ya ce to da suka yi me? Dan munafikan na ma ya raba da su. Ko da dan munafikin sa.
Ina ɗan gulbar su ni na an kore su. To ko kore su, to nawa zan samu in ban samu na ba? Mu uwan mu dan zage zage za ta na siyasa ba za ta yi ba. Nuna musu da kawanta ne kamar ki baka jini. Masu neman ƙaho su busa. Kai na jin baka san waye duniya na ma, yaro ne kai. Ai wannan bala'i bala'i zai ce ina ma zan ga ƙaho. Ƙaho ta yi alƙiyama ba. Ya rara kayan uban kowa. Ai da ƙaho a nan mutane ke wallahi da zai ai ko cin hanci wani ya busa. Wallahi wani ya faki jama'a sai ya ga ma ka shiga mota mai kyau ya ce wannan ubansa zai ce yau zan tafi duniyar nan. Ai akwai su kuma inna Allah ya dora ka nan za a same ka. Ba kowa ne Allah shi zai ce kai daidai ba. Matsayinka da tarbiyyarka da ɗabi'arka da yadda ka samu kanka nan zaka zauna, nan Allah zai ajiye ka. Ko aljanna da kake ji, tun da aka halicci duniya, musamman zuwan Muhammadu Rasulullahi, ake mana albishirin aljanna. Nawa ne suke bi? A gaya maka ga aljanna, in ka bi nan ita zaka samu, nan in ka bi wuta jahannama zaka samu. Sai ka tadda na jahannaman sun cika suna gosulo, na aljanna babu kowa. Hanya aljanna fa. Kuma a yanzu din na kowane ko aljanna ka buɗe wallahi ba zai shiga ba, domin gidansa ba nan ne gidansa ba, wuta zai nema shiga. Kamar yanzu abin da ya faru ne yanzu, Abba Gida Gida dawo, ai ko ne komai bala'i ba za su biyo shi ba. Ai wahala ce Allah yanka musu. In ka biyo Abba, saban Allah kai da suke cewa butulci, ku kuka nada shi, wanda ya kawo shi kuna nufin ba ruwansa ake komai? Ai ko aka gwara kai, ko ake gwara kai. Mutum ya zaɓi mutum ya ce ba mai amana a gidansa irinsa, ba mai ladafi irinsa, shekara 40 suna tare, kai za ka yi gwamna, ya zo yi gwamna, ku ce wai ya tafi ya bar shi. Aka gaya haka, aka gaya muku, an dai rena ku. Kar aban nan ba kowa, aban nan ba kowa. Masallaci ne guda biyu, da na yan kalakato da na yan Shi'a da na yan Izala, ga sunan. Wannan kuke so ku bi sallah, ku bi shi, ku zagi waɗancan. Allah ya jarraba mutane a duniya, ba za mu zauna kawai ba. In ban da haka ba ya liman zai zagi liman? In ban da lalacewar rayuwa, Malam Idris. To kuma zaka gyara wannan, kai zaka gyara kai duniyar dan kai duniyar wannan iso gyaran ta ma i gaji. Ai ba abun mamaki a duniya da ba za mu sake ganin su ba illa kafirin da ya gana da manzon Allah ko bai shiri ba. Bare malami kafiri ya gana da manzon Allah, kafirin da ya san manzon Allah, ya san gaskiyar manzon Allah ko bai bi shi ba. Ka tuna fa suna nan saboda rabon gidan wuta ne, ba za su iya masa ba. Amma kai da baka san annabi ba, kai da aka karanta ma annabi ka yi imani, ya ba abin da muke so za a zuciyar mu irin Muhammadu Rasulullahi in ba Allah ba. To ashe ko yaddar Allah ce gare mu. In Allah bai yadda ba, ba za mu bi shi ba. Saboda haka ko da taron na mu'amala ne, sai Allah ya yadda mutum zai bi wani mutum. In Allah bai yadda ba, wallahi komai alfarma da za a bar, wallahi ba zai bi ba. Ai Allah ne.
Watan azumi daga shi wannan hira in ina ga sai ko bayan sallah.
To kana nufin ban kwana za mu yi?
Yi sallama da
To muna godiya ta musamman ga su masu sauraro, muna ba su haƙuri. Wannan wata mukan huta, to kuma ya zo za mu koma gefe nan da sati 4 ko? Sati 4 za mu yi.
Za mu hutu.
Yau za mu huta.
Za a sa tafsirai.
Eh, amma za a ringa sauraron tafsirai, musamman Malam Umar Sani Fagge da abin da ya sawaga. Muna son kira. To kuma muna ƙara bai mutane haƙuri cewa a bamu lokaci zuwa wannan lokaci za mu ɗora inda muka tsaya. Amma duk abin da ya taso kuma wanda ya kamata dole za a yi magana, to za a yi magana. Amma ba wani abu ya taso ba, za mu shiga ibada ga dangadan. Ba wai don muna saban Allah za mu daina ba. A'a, kowane abu akwai lokacin hutawarsa, akwai lokacin dorawa. To azumi yana da gajeren lokaci. Kukan kuma a ce ku zo a haɗin amma ai wannan ai wannan, mun dai tafi hutu. Muna fatan alkhairi ga kowa, muna kira ga dukkan jama'ar Annabi Muhammadu wanda za su iya taimaka makota, dan Allah a fito a taimaka. Wanda za su iya taimaka yan uwa a taimaka. Wanda ma ba za su iya taimaka kowa ba sai iyalinsu, iyalin a kyautata musu, a taimaka musu, a canza musu miya. Lokaci ne na ibada, lokacin karɓar sako. Allah yana buƙatar a kyautata wa bayinsa domin yana kishin bayinsa, kuma ya daraja bayansa, kuma yana so a daraja bayansa. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Masu kallon mu da sauraron mu, tattauna ta musamman kenan kuka saurara tare da Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu a farfajiyar siyasa da muka barje gumi kusan kimanin sa'a guda baya ga wancan taro da aka yi na sake karɓar wasu 'yan jam'iyya da aka yi a ƙaramar hukumar ta Dawakin Kudu, da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya zo domin da ya shaida wannan taro. A madadin waɗannan kafafen yaɗa labarai da suke kawo muku wannan tattaunawa, musamman Hikima Radio, Aminci Radio da kuma Express Radio, sunana Idris Muhammad Abdu nake cewa Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, da fatan Allah mai da ka gida lafiya.
To na gode, Malam Idris.
Ci gaba da kasancewa a kowane lokaci. Wassalamu alaikum, mu kasance da ku a bayan sallah idan Allah ya kai mu.